Tufa wata sabuwa. Yanzu-yanzu ana zargin sojojin Nijar sun kama Buba bayan wani faifan bidiyo da ya fito ya yi na zage-zage, wanda kuma bayan sun kama shi tuni suka sa ya goge wannan bidiyo. Idan ba ku manta ba, lallai Buba ko a kwanakin baya an kama shi akan waɗannan bidiyoyi da yake saki, wanda kuma bidiyoyi ne kowa ya san cewar wanda ba su dace ba, inda za ka ga wani lokaci ya fito yana zagin mutane 'yan ƙasashen waje, musamman 'yan Najeriya. Wani lokaci za ka ga yana zagin shugaban ƙasa Tinubu, ko kuma yana zagin mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, ko kuma a'a irin su Murja Ibrahim Kunya, jaruman TikTok, wanda kuma wannan zagi da yake musu babu laifin da suka yi masa, tsaban son rai ne yakan sa ya fito ya irin wannan. Wanda kuma ko a kwanakin baya dama sojoji sun kama shi, inda aka tsare shi, aka mai gargaɗi da jan kunne akan cewar wa'innan zage-zage da yake yi ba abu ne masu kyau ba, lalle ya daina yin su. Wanda daga baya ya kamar ya bar wannan zage-zage, inda jama'a a wannan lokaci suka samu sauƙi. To amma kuma daga bayan nan sai ƙara haukacewa, inda zage-zagen nashi ya dawo sabo, wanda kuma hatta sojoji su kansu bai daina zagin su ba, wanda yana daga cikin dalilin da yasa kenan yanzu aka cafke shi. Wanda dai yanzu a cikin wannan faifan bidiyon da za mu sa muku, wani abokinsa ya fito ya yi kaca-kaca da sojojin Nijar, sannan kuma ya yi kaca-kaca da duwane, kamar yadda ya fito ya faɗa, ya ce lalle wannan 'yan duwan ɗin su ne matsalar ƙasar Nijar, inda ya ce ko da wani lokaci za ka je har wata ƙasa ka je ka so kayanka lafiya ƙalau ka shigo da shi ƙasar Nijar. To amma kuma wa'innan jami'an tsaro lalle suna nan sun sa ido, za su kama ka. A ƙarshe idan ka so wannan kayan 10,000, su kuma za su iya sa maka tara na 20,000, kamar yadda abokin Buben nan ya fito ya bayyana. Duk da dai yanzu kama Bube da aka yi, har yanzu lalle wasu 'yan ƙasar Nijar ba su fito suka ce komai akan wannan abu ba, inda kuma wasu ma suke cewa lalle wai ba an kama shi ne a ƙasar Nijar ba, a'a, bayan ya fita ƙasashen waje ne, a can ne lalle aka samu nasarar cafke shi. Tunda dai kowa san cewar yanzu a TikTok idan aka ce maka ka faɗa iya mutanen da ka san cewar wannan Bube yana zagin su, kai baka isa ka san iyakarsu ba, domin shi lalle kowa zagin sai ke. Idan ba ku manta ba, ko a lokacin sallar ta wuce, Sarki Aminu ya zo shiga ƙasar Nijar tare da shi da jama'arsa su je su yi wasa, amma kuna gani yadda Bube a wannan lokacin ya fito shi da wasu 'yan ƙasar Nijar suka fito suka dinga zagin Sarki Aminu, wanda bai ci musu ba kuma bai ɓara musu ba, amma suka fito suna wannan zagi. Abin da zai baka haushi shine ko da wani lokaci a matsayinka na musulmi lalle ana son ka kyautata ma dan uwanka musulmi, ka mai kyakkyawan zato, amma kuma shi Bube ba haka yake ba. Haka kawai sai ka ji ya kirkiri zagi kawai, ya ce lalle kayi kaza, da abin da ya san kayi da wanda ya san baka yi ba, kawai sai ya fito ya dinga zagin ka, shi ya ɗiki da suke nan. Abin da zai baka haushi shine kuma duk Nijar lalle an rasa wanda zai taka mai burki. To amma yanzu wannan abin da aka yi masa karo na biyu, lalle na san sai sha wahala fiye da na baya, tunda dama an taba kama shi kuma an yi ƙoƙarin a hana shi wannan zage-zage ya ƙi bari. Wanda kuma a kafafen sada zumunta akwai abubuwa da dama wanda za ka iya yin su in ma kuɗi kake nema, amma irin wannan yau ka fito ka ci mutuncin wancan, gobe ka fito ka ci mutuncin wancan, lallai hakan ba wai mafita ce ba. Tunda yanzu kuna gani da wannan zage-zage kowa san cewa lallai da shi ya shahara. Duk da dai akwai takwaransa Hassan Makeup, wannan shi ma yana fitowa ya zage-zage irin haka. To amma mafi yawanci shi Hassan Makeup lalle ba zai taɓa fitowa haka kawai ya zage ka babu dalili ba. Duk wanda kaga Hassan Makeup ya fito ya zage shi, to ka tabbatar fa lallai shi ne ya ɗauko Hassan Makeup. Amma haka kawai ana zaman lafiya, baka taɓa shi ba, baka ce mai komai ba, ya fito ya zage ka, lalle hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Shi ko Bubu ba haka yake ba, a'a, haka kawai ne in ya nishaɗi kawai ya san ka ka shahara, to kawai zai fito ya kama ɗura maka zagi. Domin yanzu ka duba ka ga 'yan siyasa ta Najeriya, babu wanda Buba bai fito ya zaga ba, sannan jaruman TikTok duk shahararrun su lalle babu wanda bai fito ya musu kage ya zaga ba, kuma ire-iren shi suna nan da yawa a cikin 'yan Nijar. To sai dai ko da wani lokaci idan kai kanka ka fito ka faɗa masu gaskiya cewar wannan abin da suke ba daidai ne ba, a ƙarshe shi ma za ka ga sun ta kafa bidiyon ka suna fitowa suna zagin ka. Dan me yasa za ka fito ka gaya musu gaskiya, wanda kuma ita gaskiya dole lalle a faɗe ta? Domin yanzu ai ga abin da ta ja mashi kenan, tunda an gaya mai gaskiyar ne yake yarda da ita. Kuma sannan duk mai ɗabi'a fitowa ya dinga zagin jama'a haka kawai ba tare da an mai laifin komai ba, ni na tabbatar zai fuskanci irin wannan hukuncin, domin za a kama shi. Kuma ka kaddara mutum ai ko da fitowa ya zage ka, lalle an san samu ne Ba a ce karama ba, za ka iya zuwa kai karansa in har baka yarda da wannan zagin da ya maka ba, in kana ganin cewar ya ci mutuncinka, kuma duk inda yake lallai shi ma za a iya kamo shi a hukunta shi. Amma idan ka fito karama zagin nan, shi idan ya je ya kai ka ƙara, a ƙarshe kai sai ga an kama ka an maka hukunci, shi kuma ba hukunta shi ba, tunda lokacin da ya zage ka kai ba je ka shigar da ƙara ba. Abin da Buba ya kamata kenan ya gane da kuma ire-irensa masu fitowa ko da lokaci suna cin mutuncin mutane haka kawai babu gaira babu dalili saboda wani son zuciya nasu. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wani tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Wallahi magana nan ta duwani kan mu saki mu barta. Wannan babban igiya ce muka kama, kuma wannan babban igiya idan muka saki muka barta ta kubce mana, na rantsi da Allah mun shiga halin haƙula'i. Don haka ku zo mu haɗu, mu haɗa ƙarfi da ƙarfi mu magana akan duwani kenan. Duwani suna zalunci, suna zalunci. Ni nace duwani suna zalunci saboda duwani ba sa abu dan Allah. Abu ya kashe kasuwa ka so kayan miliyan 1, ka zo duwani su ɗora maka jika 500, 600. Ku ce in kana so, in kun baka so bar su kayan a nan. Kai na rantsi da Allah maku, duwani idan ba su yi tsoron Allah ba, duwani idan ba, musamman ma namu na Nijar da su nake din duwani. Kuma wallahi babban asara ma akasari wasu kuɗin ba aljihun gwamnati ba suke da aljihun suke taya. Duk wanda zaga dan duwani da babban moto, dan duwani da babban mota, dan duwani da babban, kullum kaya canza suke. To wallahi kama bari wannan magana ta duwani ta huce mana. Kuma abin da nake so da ku shine, kar ku je wannan magana ta Buba ta samu manta da magana duwani. Lala Buba mu tashi da addu'a Allah Ubangiji ya bayyana shi, ya bayyana shi, hudo shi lafiya. Wa'innan ko mace ce ko namiji wanda suka sa a kan Bube, din girma Allah, din girma Annabi, mu a madadin shi mun ba ku haƙuri, ku haƙuri da Allah ku sike shi. Amma magana nan ta duwani wallahi tana da muhimmanci gare mu matasa, musamman ma mu matasa. Kan wani yanzu raba mu hankali magana ta duwani mu barta. Ku huto mu kira ga kwanmu da kwalkwata mu 'yan ƙasa da na cikin Nijar, da wanda suke Cote d'Ivoire, da wanda suke Benin, da wanda suke Nijar, da wanda suke nan Libya, da wanda suke Italiya da Faransa da ina ne. Ku huto mu haɗa ƙarfi da ƙarfi. Me kira duwani a canza mu ita duwani, kai ba a canza mu ita duwani, a mata gadan babu. Duk wani tsoho da wani wanda aka sani suna sata, suna zalunci akan irin wannan, duk a canza su a ɗora sabi. Shi yasa duwani baka ganin ɗan talaka, duwani baka ganin mai ƙaramin ƙarfi, duwani ɗaya ɗan gwamna, duwani sai ɗan wani mai riƙe da babban iko, ko polis ko jandarma ko wane ne, duwani sai ɗan kai duwani wallahi babu ɗan talaka. Shi yasa daga an tashi kira ake kiran su can su ɗauki kansu su san yadda suka yi ɗaukan su. Amma in ka ji ɗan talaka an tura shi, to ɗan talaka ɗauka horon soji ne, ko kuma horon daga horon soji shegar nan ne aka yi ɗaukan ɗan talaka. Kuma alhali nan duwani su zo suna ta musguna ma uwayen shi. In ka je aka baka shika 50 ko shika 60 a wata, ka turo ma tsohon ka ita yadda ya so wasu kaya wanda zai ɗan juya, duwani daga sun zo sai su ƙwace kayan ma ko su tafka mashi kuɗi. Wallahi duwani dole a gyara. Mu duwani kawai matsalar mu da ita ɗaya ce, ba mu da matsala duwani, matsalar mu ɗaya ce zuwa biyu. A bar ɗan kasuwa, babban ɗan kasuwa, a bar shi ya saro kaya kuma a rage mishi kuɗi ya sai da ma 'yan ƙasa da arha. Ɗan Nijar, ƙaramin ɗan kasuwa, shi ma a samu rangwamen da za a mashi, a bar shi ya saro kaya shigo Nijar sai da ma talaka da arha. Ɗaya kenan. Su biyu duka amsa ɗaya ce. Sai kalma ta biyu, a bar 'yan Nijar wanda abinci in dai ba sai da wani zakai, in dai ba kasuwanci wani zakai, ƙaramin ɗan kasuwa ko babban ɗan kasuwa, muddin abincin nan ko kaya ne, ko kayan arme, ko kayan gyaran gidanka, ko kayan gyaran al'umma, abin nan dai in yi zan ba sai da shi wani zakai, a bar ɗan Nijar ya huce saro shi ya shigo da shi free Nijar, ya kai shi inda yake so ya aiki da shi, muddin ba sai da shi ba zai. Tabbaya a nan ita ce, ni ina so in yi arme zan tai Najeriya, a bar ni in tayin in sayo gadaje na, a bar ni in tayin sayo mataluna, a bar ni in tayin sayo kujeru na, a bar ni in tayin sayo batarruka na wannan na kuta, a bar ni in tayin sayo abin da na ga dama da shantoci na da wani menene, a bar ni free in zo da su Nijar in kai gidana in gyara gidana. Wannan mun gairar duwan babu duwan babu duwa. Magana Allah, magana gaskiya. Don mu ba kira na duwan ba gajiya muke da kiran shi. Shi yasa kullum kuke ganin mu a sama aiki, kullum kuke ganin mu a sama aiki. Akwai abin da muka taka, wallahi akwai abin da muka tasa, saboda so muke mu samu kuɗi mu tai gida mu koma sana'a. Ita ce magana. Wannan ya wuce wuce na banza nan ya ishe mu mu ma. In ana leƙa mu a leƙa, in ba a leƙa mu to mu dai babu abin da mu ce. Mu dai magana ita ce ana a samu a leƙa mana, in ba a leƙa.
A sunana Adamu Abubakar a fiya fiya maganin kwari, zonal commander na rundunar vigilante da ke nan anguwa uku yan awaki. Wannan Allah ya ba mu nasara an kama shi a Salahu, wanda ya addabi nan wuraren namu da yin sata, wanda a baya za ku dinga ganin muna posting din shi akan cire wayarin din gida. A kwanakin baya ma cikin azumi mun yi posting din shi na cire wayarin din gida. To inda yanzu ya je ya dawo ya ƙara shigowa nan anguwan Daidai bayan gidan Alai Faruku, inda ya zo ya haura wani kango, an zuba rodi, za a zuba ɗakin, ya je kakkaryo wannan rodin a gurin da kuke gani. Gashi haka, idan ya samu wayarin ɗin gida haka yake cirewa. A Salahu ɗin nan ba nan.